Za ta gaskiya, 'yan arewa an ban mamaki a cikin daren jiya. Wai bidiyo har zuwa kuke ƙofar gidan mutane domin ku ji abin da ke faruwa, kun taru kun yi cincirindo. 'Yan ta'adda sun kashe Major General shekaran jiya zuwa jiya. 'Yan ta'adda sun kwashe sama da mutane 40. Ta'addancin da ake a Najeriya fa, kashi 80 na cikinsu wanda suka fi shafuwa fa 'yan arewacin Najeriya ne. Kuma matsala guda ɗaya ce fa, priority ne da mutane su kowa da abin da ya bashi priority. Inda za mu fara ba matsalar tsaro irin wannan priority inda muke ba irin wannan ƙananun gulma-gulma da gossip ɗin gidan auren mutane fa, da wallahi ba za mu samu fin haka. Ina magana akan matsalar da ke faruwa a Najeriya time time a pejin nan nawa. San me abin takaicin? Idan ka fiye kawo labarin ta'addancin da ke faruwa a Najeriya fa, sai ka je arewa suna ce maka, "Ai ka fiye kawo labarin tashin hankali a pejin ka, ba a taɓa ganin labarin kwanciyar hankali a pejin ka." Kuma irin waɗannan mutanen, inda ƴan uwansu aka sace fa, ba su irin wannan magana ba. Allah ya ga zuciyata, ina iya bakin ƙoƙarina ba kuma na post nan na burge kowa, dan ina ko shekaran jiya na yi post na kan ta'addancin da ke faruwa a Najeriya. Haka dai matsalolin guda biyu ne. Na farko, ban ba wa matsalar tsaro a Najeriya, a arewacin Najeriya muhimmanci ba, sannan na biyu muna so mu saba da matsalar. Da kuma shine babban matsalar, daga sanda ka saba da ka ji an ce an kashe wani baka ɗauke shi a matsayin komai ba, shikenan aramtarka ta tafi. Ai kuna ganin yaran Oyo da aka sace, yadda kowa ya ɗauki magana, kowa ya san me ke faruwa. Da haka 'yan arewacin Najeriya ku farka, kuma ku sani cewa ba wai 'yan midiyan arewa ne matsala ba. Mutanen arewa ne da ba su ɗauki matsalar tsaro priority ba. Wallahi daga cikin postin da na gani ana gulmanan ta jiya fa, sama da duk mutane 20,000 sun yi sharing ɗin posting ɗin. Kuma bai fi mutane 5,000 ne suka yi liking ba. Ana sharing ɗin abin da ake so a ji, ana engaging da post ɗin. Da haka dai kawai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, da kowa dai nuna yayi ɓangaren shi. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar da ke farin baki ɗaya, Allah ya sa mu dace.